6, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Yau shine karatunmu halka na 26, darasi na ga darasi na uku ne ko? Darasi na uku a cikin Kitabul Iman. Za mu tashi a babi na shida insha Allah ta'ala, hadis na 26. Za mu tashi akan hadis na 26. Ina ga babi na biyar kenan ba? Hadisi na 25 da shida a babi na biyar. Na bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Ba sauti.
حدثنا يحيى بن أيوب، حدثنا ابن علية، حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة قال: حدثنا من لقي القوم الذي قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم من عبد القيس. فقال سعيد: وذكر قتادة أبا نضر عن أبي سعيد الخدري في حديثه هذا أن أناسا من عبد القيس قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا: يا نبي الله، إنا حي من ربيعة، وبيننا وبينك كفار مضر، ولا نقدر عليك إلا في أشهر الحرم، فأمرنا بأمر نأمر به من وراءنا وندخل به الجنة إذا نحن أخذنا به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آمركم بأربع وأنهاكم عن أربع: اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وأقيموا الصلاة، وآتوا الزكاة، وصوموا رمضان، وأعطوا الخمس من الغنائم. وأنهاكم عن أربع: عن الدباء والحنتم والمزفت والنقير. فقالوا: يا نبي الله، ما علمك بالنقير؟ قال: بلى، جذع تنقرونه فتقذفون فيه من القيعاء. فقال سعيد أو قال من التمر، ثم تصبون فيه من الماء حتى إذا سكن غليانه شربتموه، حتى إن أحدكم أو إن أحدهم ليضرب ابن عمه بالسيف. فقال: وفي القوم رجل أصابته جراحات كذلك. فقال: جراحة كذلك. قال: وكنت أخبرها حياء من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت: ففيما نشرب يا رسول الله؟ قال: في أسقية التي يلاف على أفواهها. فقالوا: يا رسول الله، إن أرضنا كثيرة الجرذان ولا تبقى فيها أسقية العين أدم. فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: وإن أكلتها الجرذان، وإن أكلتها الجرذان، وإن أكلتها أكلتها جرذان. فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: لأشج عبد القيس، لأشج عبد القيس، إن فيك لخصلتين يحبهما الله ورسوله: الحلم والأناة.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا يحيى بن أيوب. يحيى بن أيوب يا كرنتا من. حدثنا ابن علية، ابن علية شما كرنتا من wannan hadisi. حدثنا سعيد بن أبي عروبة، سعيد بن أبي عروبة، عروبة، عروبة بفتح العين. Kuma a wannan suna, kamar yadda malamai suke cewa, in ka dubi littafin Adabul Katib, malami yake cewa wannan suna mai littafin Adabul Katib shine Ibn Qutayba. Ibn Qutayba yana cewa Wannan suna ɗin yana daga cikin sunaye da aka samu canji, ma'ana cakuɗannuwar mutane ya sa an samu canjin wannan suna, wanda yau marubuta idan suka zo suna rubuta Aruba ɗin, suna rubuta masa alif da lamu, kuma kuskure ne a Larabci. Shi yasa a cikin littafin kitabu, a cikin littafin Adabul Katib, sai sa babun al-asma'ul lati tughayyirat, wato sunaye da taghayyarat, wato an canza ta ko kuma wato aka canza ta. Ina fatar mun gane. Babu ma taghayyara min asma'in nas, haka ne yayi sunar babu, babu ma taghayyara min asma'in nas. Sai kawo daga ciki ya ce shine Ibnu huwa Ibnu Abil Aruba. Yadda ake rubutawa Ibnu Abil Aruba da alifun da lamun kusure ne. Kun gane? Wani yana mamaki me yasa ake magana kan alifun da lamun ba, sai ka rubuta za ka gane kuskure. A ka'ida na Larabci, a ka'ida kuma na malaman hadisi, kai kana ganin wani kuskure ɗin ƙarami ba kuskure ba ne, amma su a wajen su kuskure ne babba. Tun da kaga babi su tun da guda aka buɗe wannan a cikin littafi. To don haka wannan yana nuna mana cewa idan za mu yi karatu, to lokaci da muke karatu mu mai da hankali sosai da sosai. Kar ka zo kana karanta ja a ka ce je abu ka canza wasali ne. Wannan yana iya kawo maka matsala a cikin karatu. Jama'a muna ganewa? Kala rasulullahi ka ce kala rasulillahi, a kuskure ne. Ka sai ka koya ka iya tukuna kafin ka koyar ko? Wannan shi ne abin da musulunci ya yi da shi. Mun fahimci wannan ko? To shi Ibnu Abi Aruba a sunan shi kenan, da kuma ainu na ke karantawa, ba Uruba ba, Aruba. An Katada, daga Katada binu Da'ama bin Katada as-Sadusi, qala ya ce hadathana man laqiya al-wafd, ya ba mu labari wannan da ya haɗu da al-wafd alladhi qadimu rasul ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min Abdul Kais, daga kabilan Abdul Kais, kabilan Bani Rabi'a. Qala ya ce qala Sa'id, Sa'id ya ce wa zakara Qatada, Qatada bin Di'ama bin Qatada ya ambata cewa Aba Nadrata, wato wa zakara Qatadatu Aba Nadrata, Qatada ya ambaci Aba Nadra an Abi Sa'idin al-Khudri, daga Abi Sa'idin al-Khudri, fi hadisihi, cikin hadisinsa, haza, wannan da muka ambata. Kun ga wannan isnadi, to akwai matsala mai yawan gaske. Idan kuka duba irin yadda isnadi yake, za ku ga abin da Katada ya ce, wato shi Katada ya ba da labarin wannan hadisin daga waye? Daga Abi Nadarata, shi ko Abi Nadara daga Abi Sa'idin al-Khudri. Kun fahimta? Wannan shine abin da hadisin yake nufi. Shi Abi Nadara sunansa Al-Munzir bin Malik bin Qit'a, Al-Munzir bin Malik bin Qit'a. To shi Abu Nadra, idan ka ɗauki wannan, to akwai abin da ake cewa yankewan isnadi a tsakanin. Mun gane ko? To an samu yankewar sanadi daga wannan hadisi. Alqadi Iyad a cikin Al-Mu'lim, a cikin Ikmalul Mu'lim, yake cewa wannan isnadin, kamar ma yadda shi Imamun Nawawi yake cewa, ya ce tabbas an samu hatta daga manya-manyan malamai waɗanda suka samu wahabi, suka samu wato wahabi akan wannan isnadin.
Dan ya kai ga wasu har suka za'afa hadisi. Ina fatar mun gane. Wasu ko suka ce a'a, wannan isnadi din, wato wa zakara Qatadatu Aba Nadrata an Abi Sa'id al-Khudri fi hadisihi, cikin hadisin shi Abu Sa'id al-Khudri din, wato shi Katada ya jiyo hadisin ne daga Abi Nadara, shi kuwa Abi Nadara ya jiyo daga wanda ya jiyo daga Abi Sa'id al-Khudri. Jama'a mun gane? Shi yasa an kawo shi da an, akwai an ana kenan. Allah ya sa kun gane me yake. Kun gane me nake? Na'am. Anna nasan min Abdi Kais, wasu mutane daga kabilar Abdi Kais, kadimu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, faƙalu ya nabi Allah, sai suka ce ya annabin Allah, inna hayyun min Rabi'a, mu kabila ne daga cikin kabilan Banu Rabi'a, wa bainana wa bainaka kuffaru Mudar, tsakaninmu da kai akwai wasu kabilu da suke tsakiya, su ne kabilan Mudarawa. Wala na ƙadiru alaik, ba ma iya zuwa gare ka, illa fi ashhuril hurum, sai dai a watanni da babu yaki. Amma in a watanni ne da akwai, wato babu akwai yaki a ciki, to a wannan lokacin ba mu iya zuwa. Watanni 6 kenan ba za mu iya zuwa. Amma cikin watanni
Nan Zulqada, Zulhijja, sai kuma Almuharram, sai kuma sai me? Sai Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu su ne watanni waɗanda suke ashhurul hurum. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum. Daga ciki akwai watanni guda huɗu waɗanda babu yaki a ciki. To waɗannan arba'atu ashhurin nan su ne watanni na alfarma, watanni da ba a yaki a cikinsu. To ya Rasulallah, famurna bi amrin, ka umurce mu da wani al'amari, na amuru bihi man wara'ana, idan mun je gida za mu koyar da waɗanda suke ba su zo ba. Wa nadkhulu bihi aljanna, kuma in muka yi riko da shi za mu shiga aljanna. Idza nahnu akhadna bihi, in muka yi riko da shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, amurukum bi arba'in, ina umurtar ku da ababe guda huɗu, wa nahakum an arba'in, kuma ina hananku da ababe guda huɗu. U'budullaha, mun ga gudun? Yawa, ba za ka ce i'budullaha ba. U'budullaha, ku bautata wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa shi tarayya da komai. Wa aqimus salata, ku sai da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa sumu ramadana, ku yi azumin watan Ramadana, wa a'tul khumusa, ku ba da 1/5 min al-ghanaim, daga cikin wato dukiyar ganima, wa shi a shugaba wadda yake na gaba ɗaya. To wannan ababe guda huɗu su ne ababe da aka umurce su da shi. Mun fahimci wannan? Wa anhaakum an arba'in, ina hananku dangane da ababe guda huɗu. Ani dubba, ina hananku shan giya na dubba, wadda ake yi na dubba, shine wannan da muka ce ana ɗaukar 'ya'yan itatuwa a haɗa shi, ko da yake hadisin ya yi bayani akan dubba da naƙir ɗin, kuma mun yi bayani mai ɗan tsawo a mako da ya gabata. Mun fahimci wannan ko? Wal hantam, da kuma hantam, wal muzaffati, da muzaffa, wan nakir, da kuma nakir. Qalu ya nabi Allah, suka ce ya annabin Allah, Ma ilmuka bin nakir, ya manzon Allah, to ko menene annakir kuwa? Ko menene annakir a cikin ilimi da Allah ya sanashe ka, ka sanar da mu? Jama'a mun gane? Dan kar ka yi fasaran can daga ya zo kwakwalwanka yanzu. Mun gane ko? Malamai suka ce yana daga cikin ladabin karatu fahimtar irin wannan gaba ne. Ma'ana, cikin ilimin da Allah ya sanashe ka, ko menene za ka fassara mana kalman nakir? Ƙala bala, sai annabi ya ce i, jiz'un tanqurunahu, shine kututture, jiz'un kututture na dabino, tanqurunahu wanda kuke tsarewa ku kan kurarake cikin, mun gane, a rarake cikin, fatakzifuna fihi alqudai'at, sai ku jefa qudai'a. Qudai'a shine radi min at-tamr, dabino waɗanda suke ba masu kyau ba, da kuma inabi waɗanda suke ba masu kyau ba, ana kiransu qudai'a'u. Qudai'a'u su ne ababe da suke ba masu kyau daga 'ya'yan itatuwa ba. Allah sa kun fahimta. To sai a eba waɗannan ababen sai a zuba a cikin wannan inda aka rarake na kututturen dabino. To idan aka zuba su sai a ba su a like saman da kise ko a sa mai fata a ɗaure saman. Hatta inna ahadakum, a kala Sa'id, sai Sa'id ya ce, aukala koko ya ce, minat tamri, daga cikin wato kuɗai'atun minat tamr kenan, wato lalatattun dabino sai ku saka a ciki. Summa tasubbu fihi min alma, sai ku ebi ruwa ku zuba a kan wannan don ya kara rubar da abun. Hatta iza sakana galayanuhu, sai lokaci da tafarfasa na ruɓewar tiririn wannan ya kwanta, sharibtumuhu, sai ku sha. Idan kuka sha, hatta inna ahadakum, har a samu ɗaya daga cikinku, au wannan au ɗin nan lishakkun rawi ne, au kala ko cewa yayi inna ahadahum, ɗaya daga cikinsu su masu sha ɗin, la yadribu ibna ammihi bisayf, yana zuwa ya ɗauki takobi ya sari ɗan baffansa, wato ɗan uwan shi, saboda me? Saboda buguwa. Amma ba zai san cewa ga aika aika da yi ba. Kaga kenar giyan ya kai inda ya kai gwajar bugarwa. Jama'a muna ganewa? To tunda ɗaya zai iya zare takobi ya sari ɗan ɗan uwan shi, ya sari ɗan baffan shi saboda buguwa da ya yi, bai san cewa ya yi wannan aikin ba sai bayan ya wasake. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi shiru. Kala, sai Sa'id ya ce, wa fil qaumi rajulun asabathu jiraha kaza, a cikin mutane akwai wanda ya samu rauni a kubrinsa, sunan shi Jaham. Ina fatar mun gane. A wannan riwayar ba a bayyana sunan shi ba, amma wasu riwayun idan kuna dubawa za ku ga an bayyana sunan shi, Jahamu ne. So a kafansa ya samu rauni, sai yana ɓuya saboda kar annabi ya ga raunin nan, kuma ya samu ne saboda shi annakir ɗin da ya sha. Qala wa kuntu akhba'uha, na kasance ina ɓoye ta, ita wannan ciwo ɗin, jiraha ɗin, haya'an min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda kunyan manzon Allah. Fakultu fafima nashrabu ya Rasulallah? Sai ya ce, to ya manzon Allah, Sai cikin menene ya halasta mana mu sha? Qala fi askiyatil udam, cikin wato askiya, mashaya, abin sha, ruwa da ake sakawa a udam, a fata. Ina fatar mun gane. Akwai abin da ake saka randa da suke yi ko kuma makayi da suke yi, sai su mai fata, shine kamar marfin shi. Ina fatar mun gane ko? To yana ajiye ruwa mai tsafta, kuma ruwan yana sanyi sosai. Fatan dan ba irin fatan akuya ko wannan ba, fata ne mai kauri. In aka like fatan a jikin wannan itacen, aka zuba ruwa a ciki, to a wannan lokaci aka yi mai marfi ko na fata aka rufe, in aka ajiye shi na tsawon lokaci za ka samu ruwan da sanyi, kuma za ka samu ruwan da tsafta, babu wato datti a ciki. To shine askiyatul udam allati yulasu, wanda ake like ala afwahiha, a bakinta, wato akan bakin wannan makayin ake like fata. Kalu, sai suka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna ardana kasiratul jirzan, a ƙasar mu akwai bera da yawa. Jirzan bera, amma bera irin nau'i ne na bera irin wanda suke masu hakora biyun nan na jaɓa ko suna yawan ko itace haka za ka ga sun zo sun rarake itace da hakorin nasu. Wane irin bera ne su ake ce da su? Ake ce da su jirazun, jiraz guda ɗaya, jirzan da yawansu, kamar nagara, nagar wato guda ɗaya, nagran jam'i ko? Mun gane? Kun fahimci wannan da kyau? To muna da ɓera da yawa, nau'i ne, nau'un ne min alfa'ara, shine jirzan ne. Wala tabqa biha asqiyatun udam, asqiyatul adam, makayi ko abin zuba ruwa da aka yi wanda aka yi shi da fata baya zama a gwajenmu. Ɓeran nan suna hudawa, suna ci. Fakala sai annabi sallallahu, fakala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wa in akalat hal jirzanu, ko da a ce bera na ci, wa in akalat hal jirzanu, ko da bera na ci, wa in akalat hal jirzanu, ko da bera na ci, salasa marrat, kamar yadda ya zo a cikin littattafai da yawa haka. Mun fahimci wannan? To wai a wannan gaba za mu fahimci cewa akwai haramci na kai abin da ya kama da abin da yake na sabon Allah ne. Kun fahimta? Tunda shi annakir ana yin shi da itacen dabino ne, to ka sassake wani itace ka ajiye shi ana zuba ruwa a ciki, ya kama da wancar abun giyan. Baya halatta a zo a samu a gidarka kai musulmi ka yi abun da ya kama da abin da yake haramun. Kun gane? Wannan shine abin da wannan gaban yake karantarwa. In ka sa riga ka dubi rigan ya kama da na fastoci sai ka tuɓe, don kai ba fasto ba ne. Kun gane? Amma idan fasto ya sa riga kama da kai sai ka ce la, fasto ya kama da ni, ba zai saka ka cire ba. Mun fahimci wannan? So idan misali ka zo kana cikin al'umma sai ka zo ka ga wani abin da ake yi wannan abun ya kama da haramun, to kar ka yi wannan abun. Matukar ba shari'a ne ya ambata ya halasta a yi wannan abun ba. Kun fahimta?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai juya. Kala Sa'id sai ya ce, wa qala nabiyullahi, annabin Allah sai ya ce li ashajji Abdul Kais, ga shugaban tawagar Abdul Kais, inna fika la khaslataini yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, yuhibbuhumullahu. To a gwaje na ba rasuluhu ko? Yawa. Inna fika la khaslataini, kana da wasu ɗabi'u guda biyu, yuhibbuhum Allahu, Allah yana son waɗannan ɗabi'un naka guda biyu, duk da kun ga bai musulunta ba lokaci. Mene waɗannan ɗabi'un? Alhilmu wal anatu. Alhilmu jimriya, wal anatu da kuma yin abu a sanake, a ta'anni kenan. Jama'a muna ganewa? Yin abu a hankali ba gaggawa a ciki. Jimriya, ka jimre akan abu sai ka cimma gaci, sai ka cimma buri. Kun gane wannan? Ai ko da Imamu Saruji ya faɗa yake cewa yana daga cikin ababe masu wahala ga mutane shine wato alhilmu, jimrewa da tabbata. Alhilmu wasabatu, jimrewa da tabbata akan abu, ya ce abu ne mai wahala akan mazan al'umman nan da matansu. Cikin littafin Ta'alimul Muta'allim shi ma an kawo magana makamancin haka ko? Ya ce idan mutum yana so ya haura zuwa ga guri mafi kololuwa dole sai ya yi harakat. Walakin azizun firrijali sabatu. Sai ce sai dai akwai abu ne mai nauyin gaske, abu ne mai wahalarwa a gwajar mutane tabbata akan a yi abu guda ɗaya. Mun gane? Shi yasa za ka ga wani zai fara karatu, za a fara da shi. In an fara karatu ana yi sai ya ga karatun baya sauri, sai ka ga ya sallaka. Ko ba haka ba? Ka je zaure ka ga dewa. Za ka ga mutum ya fara karatu, an fara cover to cover ya kamata ya kai, sai an fara an karanta, mutum zai ɗauko littafin Bulugul Maram, ana ta karatu, ana ta karatu, ya ga bulugun baya karewa. Wannan kuma ya zo da umda ya gama, ya shi baya tunanin girmar umdatu da Bulugul Maram da bambanci. Sai ga ai mai Umdatul Ahkam ya karasa kafin shi, shi kuma sai ya yi ta jan karatu ba yadda zai fahimta ba, yadda zai soke littafi. Allah ji kan wani malaminmu, idan ya zo ana karatu sai ya ce in ka ja karatu, ka ja karatu, sai ya ce da haka aka soke littafi. Idan ko ka eba kaɗan sai ya ce to da haka aka tara ilimi. Kullum wannan maganansa ne. Ni sai na gaji wata rana sai na yi tambaya, malam menene ma'anar da haka aka tara aka soke littafi? Ya ce to duk wanda yake eban karatu da yawa, ka san ba wai don ya je ya iya muraja'a ya mamaita ya fahimta ba. Kuma gwargwadon yawan karatun da ka eba, gwargwado yadda wasu kalmomin za su sukuce maka. Kuma gwargwado yadda kake eba karatu da yawa, haka malami shi kuma yake takaita maka bayanai masu amfani da ya kamata yi maka. Kun gane? Yawa, shi malami in ka ce za ka ci mai lokaci, shi ba wasa da lokaci. In za ka ci lokaci sai ya takaita jawaban, tunda da yawa kake so sai ku ja shafi 2, shafi 3. Kalaman kuma ba za ka ji na karin, akwai abun da ya kamata ya faɗa maka wadda zai amfane ka a littattafai 10 masu zuwa nan gaba. Amma saboda kana jan karatu da yawa sai ya ki faɗan magana. Ka zo kana karantawa kawai yana baka fasara haka. Muna ganewa? Allah ya samu fahimta. Na'am.
حدثني محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة قال حدثني غير واحد لقي ذاك الوفد وذكر أبا نضرة عن أبي سعيد الخدري أن وفد عبد القيس لما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث بن علية، غير أن فيه وتقذفون فيه من القطيعة أو التمر والماء. ولم يقل قال أبو سعيد أو قال من التمر. حدثني محمد بن بكار البصري حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج حول السند. وحدثني محمد بن رافع واللفظ له حدثنا عبد الرزاق أخبرنا بن جريج قال أخبرني ابن قزعة أن أبا نضرة أخبره وحسنا أن أبا نضرة أخبره وحسنا أخبرهما أن أبا سعيد الخدري أخبره أن وفد عبد القيس لما أتوا نبي الله صلى الله عليه وسلم قالوا يا نبي الله جعلنا الله فداك ماذا يصلح لنا من الأشربة؟ فقال لا تشربوا في النقير. قالوا يا نبي الله جعلنا الله فداك أو تدري ما النقير؟ قال نعم، الجزء ينقر وسطه ولا في الدباء ولا في الحنتمة وعليكم بالمكا.
Na'am. Haddasani Muhammad bin al-Musanna. Kafin nan mu je zuwa ga hadisi na gaba, wancan hadisi da muka karanta akwai ababe da yawa da ya kamata ku lura da shi. Akwai darussa da suke ɗauke a cikin wannan hadisi ɗin wadda malamai suka ce alal akalli za ka samu darasi ɗaɗɗaya darasi 43 a cikin wannan hadisi. Ko? Darussa ɗaɗɗaya darussa 43 a ciki. Yana daga ciki shine abin da muka faɗa shine adamu tashabbu, wato rashin kamaceceniya da waɗanda suke aiki da abin da yake haramun. Ina fatar mun gane. Daga cikin hadisi din suka ce akwai jawaz madh, wato halascin ka yabi mutum in wannan yabon zai yi encouraging nashi. Mun lura? Dan annabi ya ce inna fika la khaslataini yuhibbuhumallahu al-hilmu wal anatu. Ya faɗa wa li ashajji Abdul Kais. Ina fatar mun gane. To shine wasu malamai ma ana ta tattaunawa akan wannan matsalan, shin yana halatta ka yaba mutum ko baya halatta ka yaba shi a gaban shi? Idan kuka ga wannan littafi na Minhaj Sharhu Sahih Muslim na Yahya bin Sharafi Annawawi, ya kawo misalai da yawa waɗanda gaban yana da daɗi sosai, kuma duka wanda yake da wannan littafi ya koma ya je ya dubi sosai, zai ga misalai da Imamun Nawawi ya bayar, misalai masu yawar gaske. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yaba wasu sahabbai, ya yaba Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ya yaba Usman bin Affan, ya yaba Umar. Ya ce masa, ya Umar, inda za ka biyo wani hanyar shaidan ya biyo hanyar, to saboda tsoronka shaidan zai bar wannan hanya ɗin ya bi wani hanyar na daban. Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tafiya a cikin aljanna sai aka nuna mini wani kasr, bene daga cikin benaye, sai na ce na waye wannan? Aka ce mini wannan na Umar ne bin al-Khattab. Sai na zo bari zan shiga, sai na tuna kishinka Umar, sai na ja da baya. Umar sai ya kama ka ya ce a'udhu billah ya Rasulallah, har kishi na ma da kai zan yi? Jama'a mun fahimta? Mahallu shahid, kaga annabi ya nuna masa cewa yana wasu ayyukan alkhairan. Ina fatar mun gane. Saboda haka akwai su wannan suna da yawa. Idan mutum yana da Minhaj ya sake komawa sai ya ga hadisai da Imamun Nawawi ya kawo waɗanda suke nuni gwajar wato halascin wato ka yabi mutum idan mutumin yabon da za ka yi masa ba zai lalata shi ba. Amma idan yabon zai lalata shi, to akwai abin da ake ce saddu zari'a, sai wato a kiyaye Kar a yaba shi. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قالا, dukkaninsu biyu suka ce, حدثنا ابن أبي عدي. Ibnu Abi Addi shine Muhammad bin Ibrahim. Ibnu Abi Addi shine Muhammad bin Ibrahim. Muhammad bin Ibrahim, shi Ibrahim din shine Abu Addi ake ce masa. An Sa'id, daga Sa'id, a wato Sa'id da muka karanta a baya, an Katada, daga Katada bin Da'ama bin Katada as-Sadusi sanar qala ya ce haddasani ghairu wahidin, ba mutum ɗaya ba ya ba labari daga cikin waɗanda lakiya zakal wafdu, waɗanda suka haɗu da waɗancan tawaga na Abdulkais. Wa zakara Aba Nadarata, Aba Nadarata ya ba da labari an Abi Sa'idin, daga Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala an anna wafda Abdulkaisi, lallai tawagar Abdulkais, lamma qadimu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya inda suka zo gurin manzon Allah, bi misli hadisi Ibn Ulayya, sai aka kawo wancan hadisi da muka wuce a baya. Ghaira anna fihi, sai dai a cikin hadisin nan na wanda yake gabanmu, wa taqzifuna fihi min alqudai'a, kuna jefa alqudai'a a cikin, wato annakir kenan, kuna jefa qudai'a. Qudai'a su ne ‘ya'yan itatuwa waɗanda suke radi, waɗanda suke marasa kyawu, awi tamr, ko kuma dabinnai, walma, da ruwa. Walam yakul, amma bai ce ba kamar yadda ya faɗa a hadisin baya na Ibnu Ulayya. Qala Sa'id, sai Sa'id ya ce, aw kala minat tamr, madadin minal qudai'a, bai faɗa qudai'a ba sai ya faɗa tamr kawai. Mun fahimci wannan hadisin. حدثني محمد بن بكار البصري حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج حول السند، وحدثني محمد بن رافع واللفظ له حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج قال أخبرنا أبو قزعة. أبو قزعة يا بام لاباري أن أبا نضرة أخبره، أبا نضرة أخبره يا باش لاباري، وحسنا أخبرهما. To ya za mu fassara wannan? Na'am, ya za mu fassara wannan isnadin? Don wannan ya fi duk abin da kuke zato rikici a cikin wannan babi ɗin. Ya ce akhbarani Abu Kaza'a. Kaga Abu Kaza'a shine fa'ili kenan, haka ne? Shine wanda ya ikhbari din. Tun daga abu fa'ilun marfu'un bi subutil wawi li annahu min al asma'il khamsa, haka ne? Al asma'ul khamsa turfa'u bi subutil wawi wa tunsabu bil alif wa tujarru bil ya'i, haka ne? Haka ne ba? To Abu Kaza'ata, karka tambaye don me yasa aka ce Kaza'ata, ai dama ismu ne wanda yake layan sarif, shi Kaza'a din, mun gane ba? Mudaf wal mudafun ilayhi ne. Anna Aba Nadarata, sai shi Abu Kaza'ata ya ce anna Aba Nadarata, lallai Aba Nadara akhbarahu, ya bashi labari. To waye ya bawa labari? Ya bawa Abu Kaza'a labari, sai ce wa Hasanan, da kuma Hasan. Mun gane? Amma bai ce wa Hasanun ba, don da ya ce wa Hasan sai mu cewa shi ma Hasan ya ba da labari, ya ba da labari, ya ba wa Aba Nadarata labari, haka ne? Akhbarahuma, ya ba su labari. To sai ka ce Abu Kaza'ata, abunda fa za ka fahimta a isnadin, Abu Kaza'ata ya ba wa Nadra da Hassan labari. Kun fahimta?
Babu laifi in karanta muku wani magana daga cikin maganganun da Imamu Annawawi ya yi akan wannan isnadi. Imamu Nawawi da ya zo kan wannan isnadin sai ya ce hazal isnadu, mun ji wannan isnadin ma'adud fil mushkilat, yana daga cikin isnadai da ake irga su daga cikin isnadai masu mushkila a cikin littafin Sahih Muslim. To in Imamun Nawawi ya ce abun tana da mushkila, kaga min babil aula mu ma mu gane tana da mushkila. Amma wani ɗalibin zai zo ya karanta bai ma san me matsalar ba. Sai ce wa kadi tarabat fihi aqwalil a'imma, an samu maganganun malamai yana cin karo ƙwarai akan wannan. Wa akhda fihi jama'atun min kibaril huffaz, kun ji wasu manya-manyan malamai daga cikin malamai na hadisi sun yi kuskure gujar fassara wannan isnadi din. Wasawabu, sai Imamun Nawawi ya ce abin da yake daidai fihi akan wannan mas'ala ma haqqaqahu wa harrarahu wa basatahu wa awdahahu al-imam al-hafiz Abu Musa al-Usbuhani fi juz'i allazi jama'ahu fihi. Littafin da Abu Musa al-Usbuhani ya rubuta akan wannan mas'ala na isnadin. Wa ma ahsanahu wa ajwadahu, kai babu abun da ya fi shi kyawu, babu abun da ya kai shi wato inganci. Wa kad lakhazahu shaykh Abu Amru bin Salah rahimahullahu ta'ala faqala hadha al-isnad ahadul mu'dilat. Yace wannan isnadin yana daga cikin mu'dalul isnad. In ka koma ɓangaren hadisi ka san menene al-mu'dal ko? Wal i'dalu fihi, ya ce sababi na i'dal a cikin wannan waƙa fihi taghayyuratin min jama'atin wahima, an samu taghayyurat, canje-canjen wato fassara a gwajen malamai wadda wahami yasa suka rudu yasa suka wato yi haka. Famin zalika, daga ciki riwayata Abi Nu'aym, riwayar da Abi Nu'aym ya rawaito al-Usbuhani fi mustakhrijihi, a cikin wato mustakhraj din shi ala kitabi Muslim bi isnadihi, da isnadinsa, ya ce akhbarani Abu Qaz'a, Abu Qaz'ata ya ban labari anna Aba Nadrata wa Hasanan, kun gani, anna Aba Nadrata wa Hasanan, kaga Aba Nadrata, aba mansubun ne bi anna, mun gane, kaga aba ismu anna ne mansub wa alamatu nasbihi subutil alifi li'annahu min asma'il khamsa, wal wawu harfu atafin, wa hasanan ma'tufun alal mansubi, wal ma'tufu alal mansubi mansubun. Mun gane wannan? Mun fahimta da kyau? Mala Yusuf Lariya don laran mi. Kun fahimci wannan matsala da kyau? Wannan gaban da kuke gani goma a ce mun tashi karatun ma a kai, don shi ne karatu a cikin muƙawwala ɗin yake da wahala. Ya ce to saboda haka sai yake cewa anna Abbas Sa'idin al-Khudri, lallai Abu Sa'idin al-Khudri akhbarahuma anna Aba Sa'idin al-Khudri akhbarahu, wa hadha yalzamu Muslim, wannan kuma wa hadha yalzamu minhu an yakuna Aba Qaz'a huwa alladhi akhbara Aba Nadra. Wannan shi yake tabbatar mana da cewa Aba Qaz'a shine wanda ya bawa Abu Nadra ta labari. Mun fahimta? An Abi Sa'idin al-Khudri, ya bawa Abi Nadrata labari da kuma Hassan. Amma daga waye ya ji? Daga Abu Sa'idin al-Khudri ya jiyo wannan hadisi. Wa yakunu Abu Kaza'a, sai Abu Kaza'a ya kasance huwa allazi sami'a min Abi Sa'id, shine wanda ya jiyo daga Abu Sa'idin al-Khudri.
Wa zalika muntafin bila shakkin. Sai ce wa min zalika anna Aba Aliya al-Ghassani sahiba taqlid radda riwayata Muslim hazihi. Kunji wani sai da ya raddin wannan riwayan, ya ce kai, wannan riwayan kawai bai inganta ba kawai. Mun fahimci wannan. Wa qalladahu fi zalika sahibul Mu'lim. Shi sahibul Mu'lim, malamin da ya al-Mu'lim sharha na Sahih Muslim, ya yi takalidi akan wannan magana nashi. Kun san al-Mu'lim, Imamul Madhiri, Imamul Madhiri shi ya yi al-Mu'lim. Da ya al-Mu'lim, yana kan rubutu din sai Allah ya ɗauki rayuwansa. Sai Alqadi Iyad, Alkali Iyad sai ya zo ya cika, sai karasa littafin, sai ya sa wa littafin Ikmalul Mu'lim bi sharhi Sahih Muslim, Ikmalul Muslim, Ikmalul Mu'lim. Ina fatar mun gane. To sai kuma wani a bayan Imamu Alqadi Iyad shi ma sai ya zo ya dubi littafin Alqadi Iyad din, yayi wasu gyare-gyare, aka yi wasu shirye-shirye, sai ya sa Ikmalu Ikmalil Mu'lim ala sharhi Sahih Muslim. Na fatar mun gane. Kamar Mufhim ne, Al-Qurtubi da aka yi Mufhim, an yayi wani littafi ne ai sharha na Muslim, mukhtasar na Sahih Muslim, sai ɗalibai idan suka zo suna karantawa ba sa fahimta, sai aka ce wallahi mu gumma ma Sahih Muslim din ya fi mana sauƙi. Sai littafin Mufhim alama ashkala min Sahihi Muslim, littafin Mufhim da muka sani. Mun gane ba? Na'am. To wannan alayatu alde kawai ina ji isnadin mun fahimci yadda yake. Abunda kawai za mu ɗauka a cikin wannan sai mu ce kamar yadda aka ce Abu Qaza'ata ya ba da labarin anna Aba Nadrata wa Hasanan, haka za mu kaddara. Mun fahimta ko? To mu sake kallon isnadin. Kala ya ce akhbarani Abu Qaza'ata, Abu Qaza'ata ya ba mu labari anna Aba Nadrata akhbarahu. To sai ka cire wannan akhbarahu din, dan zai iya baka saƙon cewa Abu Nadrata shi ya bawa Abu Qaza'a labari. Sai ka ce kamar yadda Imamul Qadi Iyad ya ce akhbarani Abu Qaza'ata anna Aba Nadrata wa Hasanan akhbarahuma, ya ba su labari. Anna Aba Sa'idin al-Khudri, lallai Aba Sa'idin al-Khudri akhbarahu, ya ba shi labari anna wafda Abdul Kais lamma atawu nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, ya inda suka zo gwajar nabiyallahi annabin Allah, qalu ya nabiyallah, sai suka ce ya annabin Allah, ja'alana Allahu fidak, Allah ya samu zame fansa a gare ka. Ma yasluhu min al-ashriba, me yake inganta a gare mu mu sha daga cikin ababen sha na halal? Fakala sai annabi ya ce la tashrabu fin nakiri, kar ku sha a cikin annakir, wannan itacen dabino da ake yin giya da shi. Qalu ya nabiyallah ja'alana Allahu fidaka, Allah ya samu zame fansanka. Aw tadri man nakir, ko zaka sanashe mu menene nakir? Karka ce annabi za ka san menene nakir, wannan babu ladabi a ciki. Aw tadri man nakir, ko zaka sanar da mu menene annakir din? Mun gane? Aw tu'allimuna kenan. Qala na'am, sai ce i aljiz'u shine wato kututture yunqar wanda ake rarakewa wasduhu sakiyarsa. Wala fi dubba, kar kuma ku sha a cikin dubba, tukunya da ake huda kasan a like saman a zuba mai dubba, irin su kabewa, kankana da sauransu a ciki, da 'ya'yan dabino da kuma 'ya'yan zabib a ciki, sai a liƙe saman da kitse, sai a bar shi yana ɗiga, kamar yadda muka ba da misali a mako da ya gabata da wani abun da kakanninmu a da suke a nan mai suna camcam ko yawwa, camcam ko bogina, wanda ya sani to ya san abun. Ko kuma in baka sani ba, in kana ɗan kusa ɗan bana bakwai kake, to sai ka je ka tambaya yadda ake yin dalam. Dalam, mun san dalam ai. Da toka ake tarawa, sai a samu kwano, sai a kukuda shi da kusa ko? In aka zuba wa tokan ruwa, sai tokan yana ɗiga ɗi, to tokan in ya ɗiga, bala'i yake ɗigarwa, ba ruwa zalla ba. Mun gane ai. To kamar haka shi wannan dubba ake yi da shi. Mun gane? Yawa. To yadda tokan nan yake, kaga ruwa aka zuba a kan toka, amma kuma dalam yake sokowa, don baka isa ka sha wannan ruwan ba ai. To saboda haka kala sai ya ce, wala dubba, hakan nan ma dubba kar ku sha, wala fil hantama, kar ku sha hantama, wa alaikum bil muqa, ina horonku da ku sha a cikin kirare ko akwashi waɗanda ake sa fata a bakunansu, su ne almuqa, abin da ake jolloru ko ya ake cewa, wadda ake sa mai fata. Na lokaci yayi, ikon Allah. To ana ce lokaci yayi, insha Allah ta'ala naktafi bi haza. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله mako mai zuwa akwai baituta ko? To insha Allah ta'ala mako mai zuwa akwai baituta in Allah ya kai mu rai da lafiya. Za mu yi Sahihu Muslim, sanar kuma za a yi baituta da daddare. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.